Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A cikin shirin namu za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya yi iƙirarin cewa yaƙin Rasha da Ukraine zai iya zama yaƙin duniya na uku. Sannan za ku ji cewa wannan ƙungiyar Islamic State ya kai hari kan sojojin Amurka wanda suke Siriya, kuma ya samu nasarar kashe mutum uku a cikinsu, ya raunata mutum uku, sannan ya kashe farar hula guda ɗaya. Wannan shine abin da za mu tattauna da ku a wannan lokaci. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi iƙirarin cewa yaƙin Rasha da Ukraine zai iya zama yaƙin duniya na uku. Duk da cewa a kwanakin nan ana yawan maganar tsagaita wuta, sulhu da zaman lafiya tsakanin Rasha da Ukraine, amma maganar gaskiya ita ce yaƙin ƙara tsananta yake. Amurka na cewa ta gabatar da sabon shirin da zai iya kawo ƙarshen rikicin, yayin da shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ke cewa ba zai iya ba da ƙasarsa ba, sai dai a yi ƙuri'a jama'a su yanke hukunci. A gefe guda kuma NATO ta ce Turai ta shirya tsaf domin fuskantar yaƙi da Rasha. A cewar rahotannin baya-bayan nan, shirin na Amurka na buƙatar gwamnatin Kiev ta janye dakarunta gaba ɗaya daga Donbass, yankin da kusan kaso 80 cikin 100 yanzu haka yana ƙarƙashin ikon Rasha. Manufar hakan shine ƙirƙirar wani yanki na tsaka-tsaki wanda ba zai kasance mallakin Rasha ba ko Ukraine. Amma inda matsalar take shine shirin bai fayyace wanda zai kula da yankin ba, lamarin da ya haifar da damuwa daga ɓangaren Ukraine. Har shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce bai amince ya miƙa yankinsa kai tsaye ba. Babu wani shugaba da zai yarda ya miƙa yankinsa ba tare da amincewar jama'arsa ba. Don haka ya bayar da wata shawarar a gudanar da ƙuri'ar jin ra'ayoyin jama'a domin 'yan ƙasa su yanke hukunci kan makomar yankin. Sai dai a gefe guda Amurka na matsa wa Ukraine lamba cewa tana so a samu cikakkiyar fahimta kan shirin kafin bikin Kirsimeti. Sannan kuma Amurka tana so a gudanar da zaɓe a Ukraine cikin wannan shekara mai zuwa, wanda Zelensky ya ce hakan ba zai yiwu ba har sai an samu tsagaita wuta. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana damuwarsa sosai ganin cewa fiye da mutum 25,000 sun mutu a cikin wata ɗaya, kuma yawancinsu sojoji ne a filin yaƙi. Wannan ya sa ya ce yaƙin Ukraine da Rasha zai iya komawa yaƙin duniya na uku. Ita kuwa ƙungiyar NATO fitar da sabon gargaɗi ta yi, ta ce Rasha tana gwada iyakar NATO kamar yadda take yi wa Ukraine kafin yaƙin shekarar 2022. Idan Ukraine ta faɗi a wannan faɗa har ta miƙa yankinta, to Rasha na iya karkata hankalinta zuwa ƙasashen NATO. A sakamakon haka ne ƙasashen Turai suka fara tattauna shirin ƙara ƙarfin tsaronsu, ciki har da batun tilasta shiga soja, tanadin makamai da kuma shirin kare kansu cikin shekaru masu zuwa. A yanzu dai za a iya cewa duk da kiran zaman lafiya da ake ta yi tsakanin ƙasashen biyu, Amurka da NATO da kuma Rasha da Ukraine, babu wata matsaya guda ɗaya da aka cimma, musamman kan yadda za a kawo ƙarshen yaƙin. Yanzu kuma bari mu duba rahoton sojojin Amurka guda uku da aka kashe a Syria, sannan aka jikkata wasu guda uku. Inda a yau da safe sojojin Amurka suka tabbatar da cewa sojoji uku na Amurka da kuma wani farar hula mai yi musu fassara sun mutu a ƙasar Syria bayan da wani ɗan ƙungiyar Islamic State ya kai musu harin kwanton ɓauna. Harin ya faru ne a Palmyra, tsakiyar Syria, yayin da sojoji ke gudanar da wata muhimmiyar ganawa da shugabannin yankin. A cewar jami'an tsaro, wasu sojoji uku sun jikkata, amma daga bisani sun samu nasarar kashe wanda ya kawo harin. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana harin a matsayin hari ne na ISIS, ya kuma ci alwashin mayar da mummunan martani, sannan ya ce sojojin da suka jikkata suna cikin yanayi mai kyau. Hukumar tsaron Amurka ta ce harin kwanton ɓauna ne da mutum ɗaya ya kai, kuma ana ci gaba da bincike domin tabbatar da cikakken bayanai game da harin. Amma har yanzu babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin kai harin. Gwamnatin ƙasar Siriya ta fitar da sanarwa inda ta yi Allah wadai da wanda ya kai harin, tare da jajantawa iyalan waɗanda suka rasa rayukansu. Sannan ministan harkokin wajen Siriya ya ce ƙasarsa na ci gaba da haɗin gwiwa da Amurka wajen yakar ta'addanci. Haka kuma sakataren tsaron Amurka ya yi gargaɗi mai tsauri inda ya ce duk wanda ya kai hari ga 'yan Amurka a ko'ina ne a faɗin duniya, Amurka za ta bi shi duk inda ya shiga ta kuma kawar da shi. Sai dai wasu rahotanni sun ce yankin da harin ya faru baya ƙarƙashin cikakken ikon gwamnatin Siriya, abin da ke nuna irin ƙalubalen tsaro da ke ci gaba da addabar ƙasar. Amurka dai ta kafa sansanin sojinta tun a shekarar 2015 a Siriya, inda suke horas da dakarun haɗaka domin yaƙar IS, wato Islamic State. Duk da cewa an fatattaki ƙungiyar daga mafi yawan yankunan da ta riƙe a shekarar 2019, amma Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce har yanzu Islamic State, wato IS, na da dubban mayaka a Siriya da kuma Iraki, kuma tana ci gaba da kai hare-hare lokaci bayan lokaci. A ƙarshe, shin kuna ganin kasancewar sojojin Amurka a Siriya har yanzu Zai taimaka ne wajen daƙile ƙungiyar IS ko zai ƙara haddasa rikici ne? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da like.